Amma kuma mu ba ma goyon bayan taɓa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da yake, kuma ba ma goyon bayan taɓa mai girma Abdullahi Abbas da yake yi. Dan Bilki Kwamanda ai shi ba shi da gwani. Yaushe ne ko sati 2 fa ba ai ba Ɗan Bilki Kwamandan nan ya zo ya kalubalanci M Nasir Ja'oji. Dukkan wasu mutane wanda suke so su ga sun taɓa muhibba da mutunci ta mai girma M Nasir Ja'oji, M Nasir Ja'oji ku kwantar da hankalinku, baya rigima da kowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai girma M Nasir Ja'oji mutumin kirki ne wanda ya ɗauko dukiyarsa da yake kasuwanci da ita yake tallafar rayuwar al'ummar jihar Kano. Domin mai girma M Nasir Ja'oji yanzu fa ba maganar ma ƙaramar hukumar Tarauni ake mai ba, maganar jihar Kano baki ɗaya ake mai. Kuma muna kira ga wannan bawan Allah Ɗan Bilki Kwamanda da ya zo ya yabi M Nasir Ja'oji, to mu mun gode, mun gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Amma kuma mu ba ma goyon bayan taɓa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da yake, kuma ba ma goyon bayan taɓa mai girma Abdullahi Abbas da yake yi. Kuma maganar da wasu suke cewa duk abin da Ɗan Bilki yayi da sa hannun M Nasir Ja'oji, wannan fagilli ne irin na siyasa. Domin Ɗan Bilki Kwamanda ai shi ba shi da gwani. Yaushe ne ko sati 2 fa ba ai ba Ɗan Bilki Kwamandan nan ya zo ya kalubalanci M Nasir Ja'oji, kuma ko sati 2 ba a ƙara yi ba yanzu Ɗan Bilkin nan ya ƙara zuwa ya yabi M Nasir Ja'oji domin abin alkhairin da ya zo ya a wannan satin da ya wuce a ƙaramar hukumar Tarauni. Saboda mai girma M Nasir Ja'oji mutum ne mai kyauta da hannun dama ba tare da hagu ta sani ba. Mai girma M Nasir Ja'oji bai taɓa yin kyauta ko ya ma transfer ya ma screenshot domin gobe in kuka samu matsala da shi dan ya posting ya gaya wa duniya ga abin da ya maka ba. Mai girma M Nasir Ja'oji yi mutum ne wanda yake dukan jikinsa da ɗanyen kara domin ya ciyar da al'ummar jihar Kano, musamman na ƙaramar hukumar Tarauni gaba. Mai girma M Nasir Ja'oji ya zo ya yi rabon motoci lintsima lintsima, wanda motar nan kimanin kuɗinta ya kai miliyan 9 zuwa miliyan 10, ya siyo guda 12 ya raba wa 'yan jam'iyya. Wannan abu ne abu mai kyau. Kuma wannan motoci da mai girma M Nasir Ja'oji ya siyo ya raba wa 'yan jam'iyya, ya ce wa wa'annan mutane kokas wa'annan motoci a yi aikin jam'iyya da su. Kuma mai girma M Nasir Ja'oji wa'annan motoci fa ba ya siya bane gobe dan in aka bata mai rai ya zo ya karɓe su. Don haka mai girma M Nasir Ja'oji, duk wani mai kishin ƙaramar hukumar Tarauni da mai kishin jihar Kano a jam'iyyar APC da ma jihar Kano baki ɗaya, dole ne ya jinjina wa mai girma M Nasir Ja'oji, kuma dole ne ya mai san barka, domin mutum ne wanda shi fa ba kayan al'umma bane a hannunsa. Mutum ne wanda bai taɓa riƙe kujerar kansila ba, mutum ne wanda bai taɓa riƙe kujerar ciyaman ba, mutum ne wanda bai taɓa riƙe kujerar ɗan majalisar jiha ko ta tarayya ko sanata ba, amma ya zo da dukiyarsa da yake kasuwanci yana tallafar rayuwar al'umma musamman na jihar Kano da ƙaramar hukumar Tarauni.
Koma baya Malam Musbahu, can da kake magana cewar shi abin da Ɗan Bilki Kwamanda yake yi ba kwa goyon baya na taɓa wancan mutane, to kuma ba kwa ganin wata rana idan suka yi abin da yake daidai zai iya zuwa kuma su ma yabe su, tunda abin ne na siyasa?
Mai girma Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda shi daman yana ikirarin yana siyasa saboda talaka. To kuma mai girma M Nasiru Ja'oji shi ya zo yana taimakon rayuwar talakawan jihar Kano da na ƙaramar hukumar Tarauni, dan ya zo ya yabe mu. Ai ba wani abu bane da wani zai zo ya ce kaza da kaza, ai Ɗan Bilki ya zo yana taɓa mutuncin Abdullahi Abbas, ya zo yana taɓa mutuncin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Mai girma M Nasiru Ja'oji tun kafin ya shigo harkar siyasa daman Ɗan Bilki halinsa ne, gobe in kai daidai ya yabe ka, in kai kuskure ya zo ya ta kwakwazo a kanka. Wannan ba sabon abu bane. Kuma muna kira ga dukkan wasu mutane wanda suke so su ga sun taɓa muhibba da mutunci ta mai girma M Nasir Ja'oji. M Nasir Ja'oji ku kwantar da hankalinku, baya rigima da kowa. Haka mu mutanensa magoya bayansa ba ma rigima da kowa, ba ma taɓa mutuncin kowa, siyasa muke ba da gaba ba. Ka zo in dai da gaske kake za ka yi wa al'umma hidima, za ka ciyar da al'umma gaba, ka zo mu haɗu mu haɗa ƙarfi da kai domin a taimaki al'umma. Amma mai girma M Nasir Ja'oji ya zo yana yin abin da zaɓaɓɓu, muna da zaɓaɓɓu yanzu kamar ƙaramar hukuma ta Tarauni, ai ina da ɗan majalisar jiha, ina da na tarayya, ina da sanata. Billahi allazi la ilaha illa huwa ba su kwatar abinda mai girma M Nasir Ja'oji yake
Wai wasu su ce idan har gwanin naka karna nasa ya kai tsaiko kamar yadda kake zayyano abubuwan da ya aka kuma aka samu lama a Wato zaɓen da ya gabata ba ku kai ga gaci ba a jam'iyyar APC.
Ai shi zaɓe kamar jan igiya ne, kamar ka ɗau guga ne ka zira a rijiya ka jawo ruwa ka ba ɗan uwanka. Dole wata ran kai nasara, dole wata ran ka samu akasi. Kuma mu mutane ne wanda tun da can mu 'yan gargajiyar jam'iyyar ANPP ne, mun san daɗin cin zaɓe, mun san faɗuwa zaɓe. Don mun faɗi da zaɓe ba ma ɗaga hankalinmu, za mu ƙara tarawa in Allah ya da rabonmu, tunda mulkin nan na Allah ne. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ara mana mu ƙara ɗanewa kan wannan kujerar da muke nema. Amma fa ina tabbatar maka da cewa wannan 2027 ɗin nan mai girma M Nasir Ja'oji ya shirya domin ya ciyar da al'ummar jihar Kano, musamman na karamar hukumar Tarauni. Dan gashi nan babu kujerar komai a hannunsa, amma ya zo yana yin abin da zaɓaɓɓu ba sa yi, ya zo yana yin abin da naɗaɗɗu ba sa yi, ya zo ya yi abin da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bai yi abin da mai girma M Nasir Ja'oji a karamar hukumar Tarauni da ma Kano baki ɗaya ba.
Amma ana ganin cewar APC ma gaba ɗaya ba a jin amanta tunda aka faɗi zaɓe. Kuna ganin cewar kakar 2027 ta zaɓe za ku cimma nasara kuwa?
Wa ya gaya maka? APC da take ƙanshin ɗan goma, wa'annan masu jajayen hulunan sun gaza, ba za su iya ba, sun yi alƙawarurruka, gashi nan ma sai zaizayewa suke. Gobe ka ji wancan kwamishina ya gudu, jibi ka ji wancan MD ya gudu, gata ka ji wancan SA ya gudu. Ai mai girma M Nasir Ja'oji da Dr. Abdullahi Umar Ganduje sun zo suna yin abin da al'ummar jihar Kano ranar zaɓe za su fito kwansu da kwarkwata domin su mara wa jam'iyyar APC baya, domin su ga jam'iyyar APC ta yi nasara, domin a ci gaba da ayyukan alkhairin da ake budurowa da al'umma da shi.
Me saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina kira ga 'ya'yan jam'iyyar APC, don girman Allah mu zauna lafiya. Mu yanzu adawa ta cikin gida ba tamu bace. Mu yanzu adawa da wa'ancan masu jankan su ne abokanan adawanmu. Mu haɗu mu haɗa kai domin mu kori wa'annan mutanen daga jihar Kano, domin wa'annan mutane ba alkhairi ba ne da jihar Kano, ba alkhairi ba ne ga al'ummar jihar Kano. Tunda suka hau ga su nan su isu sai rigima suke, sun zama gaiwa, sai cin junansu suke yi, domin abubuwan da suka ɗaukar wa mutane na alkawari sun gaza, ba za su iya ba. Don haka muna kira ga al'umma, su ne shaida, al'umma su ne alƙalai. Don haka ranar zaɓe in Allah Ubangiji ya kai mu 2027 ɗin nan, a fito domin a mara wa jam'iyyar APC baya.